Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Madubi Sha Kallo, wanda Profesa Abubakar Auyo ya wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji sati ɗaya kafin hutunsu ya ƙare, Hafizu ba shiri ya tattara ya koma matsansa ya koma makaranta. A gare shi wani ɗaya a kwaleji ya fi shekara 10 a ƙauyensu, ƙauyen da yake rawa tamkar a kan ƙaya, ƙauyen da ba hasken wutar lantarki sai na hasken fitilun ƙwai da na aci-balbal. Rumfar muƙama sai shayi. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai kun ji ni. Gumel College of Education Gumel, ɗalibai suna dawowa a hutu. Duk wanda yayi tozali da Hafizu ɗan Sanata a ƙofar aji sai yayi mamaki. Wasu daga cikin suna tambayar sa abin da ya kawo masa wannan baƙin canji cikin lokaci ƙanƙani. Shi kuma sai ya ƙara kaɗa baki ya ce, "Kai dai kuyi mamakin ganina a kwaleji ko da aji na ƙanjama ne lalace. Kun san babana Sanata Mujahid ya ɓata ni da zuwa ƙasar Paris, shine Ikram, ta yadda duk bayan sati 2 sai naje can da shi ta sa'an nan hankalina zai kwanta. To a cikin hutun nan namu ne wata rana bayan na gama shiri na ɗauki jaka zan je filin jirgin saukar sama da ke Abuja nufin zuwa ƙasa ta Paris. Shi kawai sai aka ce min wai yanayin samaniya ba kyau ta yadda jirgi ba zai tashi ba ko da na samu wani labari. Take na yanke jiki na faɗi a sume saboda tsananin tsakanina da ƙanƙarar kirit ya 'yar Paris aure ni ina zuba ta yadda idan sati 2 nan ya cika ban je na sha ba, to gobe ɗaya gaba ɗaya sai na rikice. Bayan na ɗauke ni jarab majar aka kai ni asibitin ƙwararren na masu kuɗi da ke birnin tarayya. Sai a lokacin suka farfaɗo faɗuwa mahaifina cewa mutumin rashin lafiyata yana buƙatar kulawa sama da ta asibiti. Haka ne yasa aka ɗauke ni daga nan muka je Misira. Suka yi iyakar ƙoƙarin su amma ba su samu kaina ba. Da muka bar Misira sai muka tafi Saudi Arabia. A can ne aka samu nasarar dawo da ni cikin hayyacina. Wasu sukan bushe da dariya kawai, musamman ma waɗanda tun da daɗewa suka karanci halin da ɗalibin. Wasu kuma sukan ce da shi cike da tausayawa, "Sannu Hafizu, Allah ya ƙara sauƙi." Wasu kuma sukan ce, "Ashe shi yasa in muka buga lambar ka bama samun dama." Ashe sun san ƙauyen su Hafizu ba sabis, sai a je bayan gano ko a hau kan diro ko wata bishiyar ɗorawa da ke ƙofar garin gidan mai gari Iroro mai babalan da ba su sha ba. Sati 2 bayan haka Hafizu ya murmusa, fatarsa ta ƙara ja, gashin kansa ya ƙara sheƙi, ya ɗora daga inda ya tsaya a rayuwar da ya fi ganewa. Wata rana Hafizu ne zaune a cikin ajinsu can ƙarshen bayan sanye yake da farin boyel ɗinkin zamani na block da ya saje da farar fatarsa mai taushi. Kamar kullum in bashi da abin da yayi a makaranta ko kuma bai ga sabuwar budurwar da zai shashanta, sai ya shiga cikin ajinsu ya zauna, ya ɗauki wayarsa ya shiga dandalin 2go yana feshe ƴan mata, yana hirar halartar su, yana lalata su, yana sa suna turo masa hotunan batsa, yana gani yana dariya yana jin daɗi, bai damu ya je yayi sallah ba. A yanzu dai yakan zaune a hankalinsa da natsuwarsa ya tattare su a fuskar wayarsa yana lallatsa wayar, bai kula da wata farar tauraruwar budurwa sanye da zuƙeƙen hijabin ta zo ta tsaya a kansa ba. "Hafizu, ina ta maka magana kayi banza da ni." Murya ma'abociyar tafiya da ɗaukar hankali tare da nutsuwa da zuciya amonta ya ratsa kunnuwansa. Ya ɗaga kansa ya zuba mata ido, ba ƙwaƙwalwarsa ta shiga tariya wani al'amarin da ya faru gare shi a wani lokaci can baya, lokacin da Hadiza ta zo masa da baƙin albishir wai ya ɗirka mata ciki. Daga kawai ta sun yi exam lashe kafin daga bisani ya aika ta lahira, yayin da kuma halin da yake ciki yanzu ya saje da wancan yanayin. Sai dai kuma wannan ba Hadiza bace, ta zarce Hadiza komai ta fuskanci cikin halitta. Wannan farar tauraruwa ce mai haske, mai murmushin sace zuciya. Ta guri ɗaya ta kwafsa ta tashi ta zura wani uban hijabi kamar matar liman. Bata san Cewa Hafizu uwarsa da ƙannensa ne kawai yake so ya gansu sun yi cikin hijabi ba wata mata daban ba. Kyakkyawar budurwa ta jefa shi da murmushin firgita samari sai cikin mayaƙan tilas kuka Hafizu ya mayar mata da murmushin kalar nata. Hafizu sannu, ta faɗa tana wasa da siririyar yatsun hannunta, wajen ka na zo. Kin san ni ne? Waye bai san ɗan sanata ba a makarantar nan? Gaskiya ne, ta faɗa tare da murmushi. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana kallon santalelen santala-santalan yatsun ƙafarta. Daman na zo gare ka ne da wata buƙata ta, ni ƴar club ce a ɓangaren ku. Jiya wani malami ya gabatar mana da wani darasi, na gaza gane inda ya sa gaba saboda taurinsa, shine wata ƙawata ƴar ajin ku tace ba wanda zai mini gamsasshen bayani duk makarantar nan bayan kai. Haka ne yasa na zo neman agaji gare ka. Yayi malala yayi kasalallen murmushi kalar mugunta. Wannan tauraruwar da ke gabansa ta zarce duk wata macen da ya taɓa mu'amala da ita, ko dama a can ta aminta da muradinsa, da yau ta kasance farar rana a gare shi. Sai dai hijabinta ya tilasta masa ya maida wannan kallon daban da wanda yake wa sauran ƴan matan da suka taɓa kusantarsa. Wannan yana mata kallon mai kamun kai da nutsuwa. Sai dai kuma bai san sunan malamar ba. Ta ɗan lumshe ido. Sunana Zara Zahraddeen, ta faɗa cikin murya mai sanyi da fizgar hankali. Oh, gaskiya sunan ya dace da ke da kyakkyawan halittar ki, Zara tauraruwa cikin taurari. Tayi murmushin jin daɗi. Nagode, nima haka. Yayi ƴar gaba kamar mai shirin fashewa da kuka, ya ci gaba da magana cikin shakkar abin da zai biyo baya. Sai dai kuma ba dan zaki ce na yi fatali da buƙatar ki ba da na ce miki bana samun lokacin rana. Tayi murmushin ta ɗaga kai suka haɗa ido ta fara kawar da kai. Tun kafin na zo gare ka na san wasu abubuwa da ban cancanta na sani ba game da kai. Mamaki ya bayyana ƙarara akan fuskarsa. Kamar me? Kamar me? Sirri ne. Ya taɓa baki tare da zunƙura ƙafa cikin iyawa basarwa. Ok, to yanzu ya za a yi? So nake ka faɗa min inda za mu haɗu a lokacin da kake lokacin da daddare kenan. Sau tari shi yakan faɗa wa ƴan mata inda za su haɗu, amma wannan karon sai ya tsinci kansa yana mai da wannan budurwar wani abun saɓanin abin da ya san faɗawa ƴan matansa. Cikin cewa yayi, ke ya kamata ki faɗi inda ya dace mu haɗu. Tayi walai da ido kamar wata da ke lulluɓen ganin wani abu. Mu haɗu a can bayan kukar shan du. Ya zaro ido tare da zaro ido waje. Kukar shandu, kukar shandu, wato ƙatuwar kuka ce da bayan labarin makarantar ƙunshe da baƙaƙen aljanu. A kwanaki baya akwai wani ɗalibin da ya zo ya wuce ta kusa da ita tsakar dare, sama ko ƙasa ya nemi kunnuwansa ya rasa, sai dai gari ya waye aka tsince su a can ƙarƙashin kuka ana ce ƙwaƙwam. Kuka ne ya suka shanye wa wani malami lissafi hannu da ƙafa saboda wai yana gabatar da darasi yana ɓata musu kasafin kuɗin su. Akwai wani ɗalibin da suka taɓa yi wa daren hira manya ta biyo da su ta je kuka, ba su waye gari ba sai da ƙusumbu, wasu kuma suka yi wayi gari suna ta tilar rawa ba gaira ba dalili ba kiɗa. Da ana musu ruƙiyya ne aljanun suka ce matasa sun shiga ta fadar su. Sun shiga ta fadar su ne. Kwatsam a lokacin da suka tashi da gabatar da shagalin ba kamun hannu yaro a gaban sarki ɗan masu gari. Wannan kenan. Zara tayi murmushin a fuskarta ta nuna mamakin yadda Hafizu ya ruɗe akan kawai ta ambaci kukan shandu. Yana ga jikin yayi sanyi tamkar kaza aka watsawa gas. Hafizu ya bi ta da kallo sama da ƙasa yana mai sa mai ran zai ga kofato a ƙafarta, amma bai gani ba sai lelan farta-fartan ƙafarta. Bai taɓa tunanin nan zata zo a matsayin muhallin da ya dace da darasin su na musamman ba. Nan ma ya ƙoƙarin firgita ya tsaya ga sanyin jiki kawai ba tare da na sulla fitsari a wando ba. Tashi tayi kamar ba bushe da dariya. Saboda me? Baki da labarin ƙwaƙwaman da baƙaƙen aljanun da suke ƙunshe? Baka da labarin wasu iko.
Da ikon yin komai a kansa abunda Allah ya azurta. Haka ne, amma ban gangancin sama da kusantar kaina da wannan garin. Idan na yi haka, duk abin da ya same ni daga gare ni ne, saboda ina da damar tserewa matsala da zata afku tana kan afkuwa. Tayi murmushi ta ƙara magana tana mai ƙarfafa masa gwiwa. Da zaka kyautata wa kanka zata zato da yafi ka sa a ranka cewa ba abin da zai same ka sai da sanin Ubangiji. Yace na san da haka daga kowane abu ina mamakin yadda kake jajirce da kuma zaɓin wannan muhallin da zaki canza yafi. Ta kalle shi tare da kawar da kai gefe ta murmushi. Hafizu ya ɗaga kan sama yana kallon silin kamar wani wanda ke lulluɓe amsa ya rubuta jarabawa a yanzu. Zuciyarsa na ƙarfafa masa gwiwa tana ce masa kar ya zama ragon maza mana, tunda har mace ta aminta su je can duk da ta san komai game da can ɗin, me zai sa shi ya ƙaryata? Kuma in ya ce a wani lulluɓe budurwa mai zundumemen hijabi zata iya kuɓuce masa, ta kuɓuce masa gwiwa hantsi babanta jiki karamci falau ya ƙona ina zai ta ba da bori kai ya hau, to zai iya binta ta ko ina, ko kukan bulukiya ne ko zai dawo da shanyayyen hannu. Ya yarda su je a ranar biyu buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Yayi ajiyar zuciya sannan ya sauko kansa ya kalle ta, wannan karon fuskarsa na nuna juriyarsa da kuma aminta batunta. Ba damuwa, sai mu haɗu a nan ɗin ƙarfe 8:30. Ta amsa sallama ta tafi tana murmushi. Ta gode. Hafizu ya bita da kallo yana ciza baki tare da girgiza kai yana yaba kyakkyawar halitta. To masu sauraro, ko za ta kaya, bari dai mu ci gaba mu ji. Hafizu ƙarfe 8:30 na dare. Hafizu ya ɗau wanka ya samu aron babur tsuntsun soyayya daga wajen wani abokinsa a gari, ya masa hawan sukuni irin na manyan yara, ya ɗau hanyar zuwa kwalejin. A jikin gate ɗin yake masa gini sun masa farin, ya bar musu babur ɗin su kula masa da shi ya shiga ya fito. Ga Hafizu nan yana tafe wuce ta ajin gine-gine da yake can karo da su a hanya, yana tafe sannu cikin iya taku lokaci yakan murmushi ya ce yau zan kwashi lagwada. Tun daga nesa ya hange ta ta akan dogon bencin da ke jikin laburaren, hasken fitilar na'urar sadarwa ya haskaka ta da gurin kamar ɗazu, yanzu ma sanye take da hijabinta. Ya isa gare ta yana murmushi, ta ɗaga kai ta kalle shi tare da mayar masa da martani. An ce ai ce nake ba za ka zo ba. Idonta kar a kanta. Ai ba irin naku ake wa alƙawarin a saɓa ba. Tayi kasalallen murmushi. Dalili? Ko a cikin taurari ke Zara ce, ko a cikin mata ke daban ce, don haka dole a baki matsayinki na daban na tauraron mata. Sai yanzu ya lura da wasu littafin da take zube a ƙasa a gabanta. Na ɗago, na gode. Ya fara ƙoƙarin zama kan bencin dab da ita. Zauna ta yadda jikinsa yana ɗan taɓa nata, yana jin ƙamshin turaren da yake danne masa. Ta haska ƙafa ta ƙasa da nufa ɗaukar littafin da ke ya sha. Hafizu ya bi hannunta mai riƙe da wayarta da kallo har zuwa ƙasa yana haɗiye yawu. A lokacin da ta ɗaga littafin sai suka taho tare da zaninta suka wage ƙafarta. Nan Hafizu yayi tozali da abunda ya gigita nutsuwarsa, zafi da uƙuba zuciya suka baƙunce shi, ƙarfin da zulumi suka kusance shi. Ya miƙe tsaye zumbur yana ja da baya yana kallon singalin zaren mai ɗauke da rantala-rantalan kofato a maimakon ƙafa. Zara ta bi shi da kallo tana murmushi. Zara, daman ke ba mutum bace ba. Ta bushe da dariya, idanuwanta suka fara juyawa daga farare zuwa jajaye. Gashi ƙafa. Ta sunkuya ƙafa sannan ta zaro ido waje ta miƙo tsaye ta fara bin sa a lokacin da yake ja da baya cikin yanayin da bai san shi ba. Wata addu'a da ya iya ballantana yayi ba sai ayoyin kariya da saboda ba a koya masa ba. In addu'a zai iya tunawa ɗaya ce, ita ce wacce ya sha ji mahaifinsa yana faɗa akan duk inda ya hau tsani zai shiga rumbu. Allahumma inni as'aluka shiga lafiya wa fita lafiya. A fita. Hafizu ya tsinci kansa yana faɗa haka a cikin Sarƙaƙewar murya da haɗewa baki Zara ta biye da shi tana dariya, bai san ya tushe fitsari sau biyu a wando ba. Yana kallon yadda halittar Zara ta ƙara juyawa daga kyakkyawa zuwa mummuna. Fatar mai santsi da ƙyalƙyali ta fara yaƙunewa, fuskarta ta motse, jikinta yana tsakewa, bayanta yana daɗa girma. A haka har ta koma wata tsohuwa mai mummunar fuska da bai taɓa tozali da irinta ba a baki. Bakinta ba komai sai wasu haƙora biyu. Ya ga wani uban ƙusumbu a gadon bayanta, in bai ce shi Hafizu Kosh ke jini yana aiko, to da ƙaddara ce kawai zata haɗa shi da bushewa a tsaye saboda tsananin razani da firgici. Ya tabbatar a wannan lokaci zuciyarsa bata harbo jini zuwa sashen jikinsa ba. Ya cigaba da tafiya da baya da baya, Zara tana biye da shi har zuwa lokacin da bayan ya haɗe shi da wata bishiyar darbejiya. Yayi ajiyar zuciya, sa'an nan ya juya ya ranta na kare yana fanfaƙar gudu. Zara ta bi shi da kallo kawai tare da bushewa da dariya. To masu sauraro, a nan za mu dakata ne. A nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 na masoya na, sai kun ji mu.